Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, za mu iya cewa ƙarshen tika tika tik, magana ta gama ƙarewa. Asadus Sunnah ya kai maƙura wajen tonawa Dr. Idris Dutsen Tanshi asiri. In Allah ya yarda, yanzu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka za mu kawo muku kashi na biyu na ƙarshen tonon asiri wanda Asadus Sunnah ya gama yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi. Wato dai a taƙaice Asadus Sunnah ya kai Dr. Idris maƙabarta ya binne. Idan ba a manta ba, a bayan malamai suna ta maganganu a kan abubuwan da Dr. Idris Dutsen Tanshi yake yi game da taɓa janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yana kan bakarsa ya ci gaba da maimaita irin wa'annan abubuwa. Malamai matasa irin su Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, su Sayyidi Junaidu, su Sheikh Nasir Ado Musa, su Sheikh Abbas Sadauki, su irin Sheikh Munir Adam Koza da sauran manya-manyan malamai da sauransu sun yi ta magana ba a ji ba, bai daina ba, yana kan bakarsa ba a ɗau mataki ba. To yanzu Asadus Sunnah, duk da irin kariyar da ya bashi a baya, yanzu ya fito ya gama tona masa asiri. Duk abubuwan da su Sheikh Abul Fatai suke faɗe yanzu za a ji ƙarashensu a bakin Asadus Sunnah. Abin da yake faɗe ɗin nan Asadu suke faɗe ɗin nan, Asadus Sunnah ya gane gaskiya, ya gano su. Har ma abubuwan da ba ku sani ba, in Allah ya yarda yanzu za ku ji. A biyo mu, wannan shine kashi na biyu. A baya mun kawo muku kashi na ɗaya na tonon asiri, to ga kashi na biyu. Asadus Sunnah ya sa Dr. Idris a makara ya kai shi maƙabarta. A biyo mu a wannan tasha don jin cikakken bayani. Ai sauraro da kallo lafiya.
In mun tafi cikin littafin Qisasul Anbiya'i na al-Imam Ibn Kasir a mujalladi na 1 shafi na 306, cewa jumlatul qawli fi hadha al-maqami, a taƙaice abin da za mu faɗa maka na matsayi, annahu ta'ala yamdahu kitabahu al-azim, Allah yana yaban littafin sa mai girma, alladhi anzalahu ala abdihi wa rasulihi al-karim, wanda ya saukar da shi akan annabin sa mai karamci, bilisanin arabiyyin fasihin, da harshen larabci mai fasaha. Sai ya ce baina wadihin jali ya fahamuhu kull aqilin zakiyin, wanda kowane mai hankali yake fahimta. Sai ya ce fa huwa ashrafu kitabin, shine mafi darajar littafi, nazala min as-sama'i anzalahu ashraful mala'ikati ala ashrafil khalqi, ya saukar da littafi mafi daraja ta hanyar mala'ika mafi daraja zuwa ga annabin da yake shine mafi daraja, fi ashrafi zamanin wa makanin bi afsahi lughatin wa azhar al-bayani. To Ibnu Kasir ya faɗi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a nan, shi ma ya karfafi yan bid'a kenan. Sannan ya ƙara faɗa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa a majalladi na 1 shafi na 303, bayan da ya kawo ayin qul la amliku li nafsi naf'an wala darra, ya kawo ayin innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha'u, sai yake cewa ya kawo ayin laysa laka min al-amri shay'un, sai ce wa hadha tahqiqut tauhidi, wannan shine tabbatar da tauhidi, ma'a annahu sallallahu alaihi wasallama akramul khalqi ala Allah, tare da annabi shi ifi kowa girma a gurin Allah, wa a'lahum manzilatan inda Allah, ya fi kowa matsayi babba a gurin Allah. Kaga tunda maganar tauhidi yake bai kamata ya faɗi darajar annabi ba, saboda ai zai goya ma yan bid'a ainihin wato baya. Al-imam Ibn al-Qayyim a cikin al-Jawab al-Kafi liman sa'ala an ad-da'i an liman sa'ala an ad-dawa'i shafi aw adda'u wad-dawa kamar yadda aka sani, ya ce wa qad zakara Allah subhanahu akramal khalqi alaihi, Allah ya ambaci mafi girman halitta gare shi, wa ahabbahum ilaihi, kuma wanda ya fi so, sai ya ce wa huwa rasulullahi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama bil ubudiyyati, wanda Allah ya fi so ifi karamci a gurinsa, ya ce shine manzon Allah. Allah ya ambace shi da ubudiyya fi ashrafi maqamatihi, a muqaman da yafi kowane muqami matsayi, wa hiya al maqamu da'awa ilaihi, Wa maqamut tahaddi bin nubuwa, ya ce matsayi na da'awa da matsayi na tahaddi da annabta. Wa maqamul isra'i, sai kawo cewa Allah ya ce wa annahu alamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libana, da kuma wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, da kuma subhanallazi asara. Ibn al-Qayyim a littafin shi Tuhfatul Maulud a shafi na 147 cewa wa kadhalika wa kama anna dhalika sabitun fi asma'il awsafi, kamar yadda wannan ya tabbata a cikin sunaye na sifofi, fa huwa kadhalika fi asma'il a'lami, haka yake cikin sunaye na yanka. Sai ya ce wa ma summiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama Muhammadan wa Ahmada, ba a kira annabi aka ce masa Muhammad da Ahmad ba, illa li kasarati khisalil hamdi fihi, sai dan duk wata sifa ta yabo manzon Allah ya tara ta. Sai ya ce wa lihada kana liwa'il hamd biyadihi, saboda haka ne tuta ma ta yabo gobe alkiyama tana hannun manzon Allah. Sai ya ce alhamma wa ummatuhu alhammaduna, al'ummarsa kuma su ake ce musu alhammaduna. Sai ya ce wa huwa a'adamul khalqi hamdan li rabbih, da haka annabi ya fi kowa girma a wajen Allah wajen gode ma Allah. ولهذا أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بتحسين الأسماء. أمر رسول الله، annabi ya umarni ya ce in za mu sa suna mu dinga sa sunaye masu kyau, har zuwa ƙarshen abin da ya magana a kan shi. In ka tafi cikin Hadil Arwah ila Biladil Afrah a shafi na 83 yayi irin wannan maganar Ibn al-Qayyim. Wannan kenan. To zan zo kan magana ta gaba cikin maganganun da yayi, za ku ji dan ban gama ba. A yi haƙuri a mutane, a ainihin wato yi a haƙuri. Bari mu je na gaba, gaba ta gaba. Sai yake cewa wannan aƙida ce ta jahilai sufaye. Sai kawo maganan cewa wai ba komai ba ne, wai hadisin inna abi wa abaka finnari ake so, wai nake so in ƙaryata, wai shi yasa nake cewa wai annabi babba dan babba, wannan hadisin nake so in ƙaryata. Duk wanda ke bibiyan shafin nan ya san na yi lakca guda huɗu, guda biyu, na kuma faɗi matsayata. Na faɗi cewa subu malamai, duk wanda ya san harka ta ilimi a matsayinsa na wanda ya karanta shari'a, ya san abin da ake buƙata abu biyu ne. Na farko subutun nasi, na biyu waje dilala na nasi, nasi ya inganta daga Allah ko manzon Allah. Sannan na biyu waje dilala, shin haka nassin nan ke nuna? Ni ban ta hadisi ba, amma waje dilala din ne mai hadisin yake nuna. Shine nace ni ina da tawa fahimtar daban, kuma fahimta ce da akwai waɗanda sun riga na akanta. A nan kusa-kusa cikin malaman da na kawo, na kawo al'alamatu Shankiti cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, ƙarƙashin wa ma kunna mu'addibina hatta na ba'asa rasula, sai da ya ɗauki sama da shafi 11 yana magana kan matsalar nan. Yanzu a gurin ka al'alamatu Shankiti dan bid'a ne, kai ne ahli sunna? Ka je ɗaliban ɗalibansu su karantar da ku, ku dawo ka zo ka ce wa'ancan kana da tuhuma akan sunnan su, kai ne ahli sunna kamili cikakke. Su wannan magana kenan, haka ya faɗa. To zan zo zan yi ƙarin bayani akan wannan, zan zo zan yi ƙari bayani akan wannan. Saboda haka na riga na faɗi matsayina. Sannan mu ƙaddara ma fahimtar waɗanda suka ci a wannan lokacin, ko da babu musulunci, mutanen da ke rayuwa a wannan ƙarnin shi ke nuna cewa ba su da daraja, ba su da girma. Kuma shi ke nuna haka, shi ke nuna haka. Sannan magana ta gaba sai ce duk malaman Ahlus sunna sun yadda da wannan hadisin. Ni ma yana cikin wanda na yadda da shi, tare da ni ba malami ba ne, ɗalibi ne. Amma maganar da ake waje dilala din, shin fassarar ma'anar ɗaya duk malaman sunna na duniya sun yi ittifaqi cewa ma'anarsa ƙwaya ɗaya ita ce ma'anarsa? In ka faɗa haka, duk ɗalibin da yake da alaƙa da ilimi yana bincike ya san cewa maganar da ka faɗa ba gaskiya ba ne. Abinda malamai suka yi kai, hatta maganan ingancin, akwai waɗanda ba su yadda da maganan ingancin ba ma.
Da ya ce duk malaman sunna, so duk malamai idan an ɗauka sun yadda da ingancin hadisin ɗaya, to waje dilala ɗin shi ma duk malaman sunna a duniya sun haɗu akan cewa wannan fuskar ƙwaya ɗaya ita ake nufi, ko akwai wani wajahin wanda suka ɗauki wani wajahin saɓanin na wasu Ahlus sunna ne ko suna ciki? Sannan kuma ya za'i da magabata, wanda su fahimtar magabata da yawa, wanda ka ce a kawo magabaci, su sun tafi a matsayin cewa za a yi wa manzon iyayen manzon Allah imtihani ne gobe alkiyama. Ai kai ka dawo da maganar, ai kai ka dawo da ita. Har ya kawo ya buga misali da maganan Abu Talib. Wayannan da suke wannan hayanar, jahilcin su ne ke haifar da haka, ta yadda ko a littafin malamin su Shehu Ibrahim Inyas ya tabbatar da cewa wannan kadiyar ga yanda take. Sannan ya kawo ce duk malaman Saudiya na wannan zamanin sun yadda wannan ita ce aqidar su. Abin da ya kamata ka ce a amana ta ilimi, duk malaman Saudiya sun yadda da ingancin hadisin yana Muslim, amma wajen ma'anar hadisin duka malamai suka yadda ba gaskiya ba ne. Ni kuma kana so in kawo maka, sai in ce maka da malam wane da malam wane. Ko a wannan zamanin ba da dadewa ba cikin waɗanda suka rasu yanzu na kawo maka Allamatu Shinqiti cewa yana cikin waɗanda ba su yadda ba, akwai wajahi da ya ɗauka iba hadisin wannan kenan. Sana abu ne nawa kai kake yi wanda duk Saudiya, Makka da Madina ba a yi, amma kai kana yin shi a matsayin addini. Wannan kenan. Sannan gaba ta gaba shine da ya ce sai in zo in ce babba ɗan babba. Wannan kalmar nan ya maimaita ta a makamantan wannan. Na farko dai ina so mutane masu saurare su sani cewa a wannan lokacin koda babu addinin musulunci, kamar yadda yanzu zaka je gari, wallahi koda ba musulmi ba ne, amma akwai mutanen da kana ganin su kasan suna da mutunci da kima, manyan mutane ne. Kuma zan kawo dalili. Al-Imam Muslim ya buɗe babi, babu fadli nasabin nabi sallallahu alaihi wasallama wa taslimil hajar alaihi qabla an-nubuwa, babin da ke magana akan wato falalar nasabar manzon Allah da kuma sallamar da dutse yake masa tun kafin a aiko sa. Ya kawo hadisi mai lamba ta 2276. Shi ma wannan yanzu duk a gurin ka ƙarfafa yan bid'a ne. Hadisin a Abi Ammar a Shaddad ya ce ya ji Wasila abin al-Ashqa yana cewa ya ji manzon Allah na cewa inna Allah astafa Kinana min walad Isma'il, wastafa Quraishan min Kinana, wastafa min Quraishin bani Hashim, wastafani min bani Hashim. Al-Imam Muslim da ya kawo wannan hadisin, sannan sai kuma al-Imam al-Bukhari lokacin da Hirakal azimar Rum, sai da nas Abu Sufyan bai musulunta ba, ita shi ita fi gurinsa, ce masa thumma kana awwala ma sa'alani anhu an qala, hadisin yana Bukhari, kitabu Bada'ul Wahyi, ya ce farkon abin da ya fara tambaya ta cewa sai na Mu'awiya kaifa nasabuhu fikum, ya nasabarsa take a cikin ku? Qala sai ya ce qultu, sai nace huwa fina zu nasabin. Lalla me ake nufi da idan mutum yana da nasaba da kyau a inda yake rayuwa, ko da babu addini a gurin, ta ɓangaren iyayen na da mutunci, ana iya ce musu manya ko ba iya ce musu manya? Ya ce su zu nasabin. Ƙala sai ce fa hal ƙala hadal qawla minkum ahadun qattun qablahu? Har ya je inda yake cewa Abu Sufyan yake cewa mai faqala liturjumani Hirakal ya ce wa mai masa translation ka ce sai na ce qultu lahu sa'altuka an nasabi, na tambaye ka akan nasabar manzon Allah, fa dhakarta annahu fikum zu nasabi, ka ambaci cewa yana da nasaba mai kyau, ma'ana da mamarsa da babansa ba mutanen banza ba ne, mutanen kirki. Fakadhalika sai ce haka nan ar-rusulu tub'athu fi nasabi qaumiha, idan Allah ya tashi yakan ɗauki nasabar da take tana da kyau sai ya aiko annabawa a cikinta. Na faɗa na ce na cikin hikimar Qur'ani da yasa kaga da akwai wani darasi da Allah ke so mu koya dangane da iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, da shekara 23 da Qur'ani yana sauka, da Allah ya saukar da ayoyi birjit sama da yadda ya magana akan mahaifin Annabi Ibrahim. Amma Allah subhanahu wata'ala bai ma.
A cikin littafin Mirqatul Mafati Sharh Mishkatul Masabi na Mulla Alqari, da ya zo kitabu Fada'il, babu Fada'il Sayyidil Mursalina, babin da ke magana akan falalar shugaban manzanni, sai yake cewa salawatullahi wa salamuhu summa sta'anafa bi bayani ma razaqahu Allah. Sannan i fara sabon zance da abin da Allah ya azarta annabi da shi min taharati nasabi wa nazafati hasabihi, da tsarkin nasabar annabi da kuma wato tsarkin darajar asali da manzon Allah yake da ita. Nasaba shine nasaba, hasab kuma shine daraja, shine girman. Sai ya ce umuman wa khususan, a keɓance da game. Sai ce ta haddusan bi ni'matillahi wa targiban li ummatihi fi amr mutaba'ati. Faqala, sai ce inna Allaha khalaqa al-khalqa, Allah ya halicci halittu, shine aljanna wal insa, wa abada at-tibi wa adkhala al-malaka ma'ahum, har zuwa ƙarshe. Wannan kenan, wanda akwai hadisi da zan kawo akan wannan. Sannan mun tafi cikin Fathul Bari da ya zo kan wannan cewa maganar manzon Allah da ya kawo a cikin Fathul a waqa fi bada'il wahyi wa fil jihad min Muhammad bin Abdullahi, sai ce isharatun ila anna rusulallahi in kanu wa in kanu akramal khalqi. Wannan ishara ne cewa manzannin Allah ko da sun fi kowa girma a gurin Allah, fa hum ma adalika maqrunun bi annahu abidullahi, ana hada su kuma cewa a matsayin bayi ne na Allah. Wa ka anna fihi ishara ila butlan ma tadda'ihi an-nasara fi Isa alayhi salam. Akwai lalata ishara zuwa ga lalata abin da kiristoci suke kansa. Sannan da ya kawo a cikin wannan hadisin da ke cikin Bada'ul Wahayi, ku duba ku gani, risala manzan Allah zai aika zuwa ga wani mutum cewa samma da abiki kitabi rasulihi alladhi ba'asa bihi Dihiyatu ila azimi Busra. Kaga zuwa ga azimu Busra, wannan azimu Busra din ba musulmi ba ne, amma annabi ice masa mai girma na Busra. Fadafa'ahu ila Hiraqal faqara'ahu fa idha fihi bismillahir rahmanir rahim. Sai ce min Muhammad Abdullahi wa rasulihi ila Hiraqal azimur Rum. Kun ga sai ce daga Muhammadu dan Abdullahi kuma manzon Allah zuwa ga mai girma na Rum, tare da ba musulmi ba ne amma ice man mai girma. A cikin Kashful Mushkil min hadisi sahihaini na Jamaluddin Abul Faraj ya kawo a mujalladi na 4 shafi na 90 cewa maganar annabi da ya ce azimur Rum, shi ya ce alladina ay alladina yu'azzimunahu wa yuqaddimunahu bir ri'asa, wanda suke girmama shi su gabatar da shi da shugabanci. Sai ya ce walam yaktub, annabi bai rubuta ba ila malikin Rum lima yaktadihi hadha al-ism min al-ma'ani, saboda wannan sunan zai ƙunshi wasu abubuwan da allati la yastahiquha man laysa bi muslim, wanda ba musulmi bai cancance su ba. Sai ya ce wal islamu qad azalahu anil mamlaka falam yukhillahu min nau'i ikramin. Duk da musulunci ya cire masa wannan sunan na mulki, ya ce amma fa bai wofintar da shi ba, har yanzu akwai wani nau'i na mutuntawa da karramawa da za a yi masa, tare da ba fa musulmi ba ne fa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta aiwa ya ce masa ai wa'annan suna da mulki ne, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan. Abin da muke magana, shin ba musulmi ba ne? A da ba musulmi ba ne ba su cancanci kowace irin girmamawa. Wannan kenan. In mun tafi cikin Alminhaj na Imam Nawawi a mujalladi na 12 shafi na 107, cewa yau at-tawaqqi fil mukatabati wasti'malil wara'i fiha, akwai cikin fa'idojin da ya fitar na 8, sai ya ce mutum ya kiyaye wajen rubutunsa da kuma amfani da takaɗanɗan. Sai ya ce fala yufrid wala yufarridu, kada ka wuce gona da iri, sannan kada kuma kai sakaci. Walihada ya ce saboda haka ne manzon Allah ya ce zuwa ga Hiraqal azimur Rum, falam yaqul malik Rum li'annahu la mulka lahu wala li ghairihi illa bi hukmi dinil islam. Yace bashi da mulki sai da hukuncin musulunci. Wala sultana li ahadin illa liman wallahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama aw wallahu man adina lahu. To ka ji wata magana da Imam Nawawi ya faɗa, ya ce babu mulki sai wanda ga manzon Allah ijibintar da shi, ko wanda annabi izini ya ce a ɗora shi. Har ya zo inda yake faɗa yake cewa A walam yaqul ila Hiraqal, ce annabi bai ci zuwa ga Hiraqal ba faqat, sai ce bal ata bi nau'in min al mulatafa, ya zo da nau'i na mulatafa. Faqala, sai ce azimir rum, ai alladhi yu'addimunahu wa yuqaddimunahu, wanda suke girmamawa suke mutunta. Wa qad amara Allah, Allah yayi umarni bil ilanatil qawli liman yud'a ila al-islam, ga tausasa zance ga wanda za a kira shi zuwa ga musulunci. Faqala ta'ala, sai ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Ya kawo al-imam an-Nawawi. Kaga inda yanzu ne al-imam an-Nawawi shi ma sai ku ce masa munafiki ne, dan usulubi ne. Sannan ya sake kawowa Ibnu Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya, da ya tashi kawowa ya kawo babu zikiri nasabihi ash-sharifi wa tibi asalihi al-munib, babin da ke magana akan ambatan nasabar annabi mai daraja. In ku har nasabar annabi tana da daraja, ashe ka ce ma iyayensa manya ba kai kuskure ba. In ko har babu dama a cewa iyayensa manya, to abin da yake da alaƙa da nasabar annabin ma a ce tana da daraja, to bai mata su ma. Ya kawo cewa Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Yace walamma sa'ala Hiraqal malik Rum Aba Sufyan, ya kawo wannan, sai ya kawo wannan wato kissa din shi al-Imamu Ibn Kasir, sai yake cewa fa huwa fina dhu nasabin. Qala, sai ce kadhalika ar-rusulu tub'asu fi ansabi qaumiha, sai ce ya ani fi akramiha ahsaban. Allah yakan kalli gidan da yafi kowane gida daraja sai ya aiko manzanni daga gidan. Wa aksariha qabilatan salawatullahi alaihim ajma'ina. Sai ya ce fa huwa sayyidu walad Adam wa fakhruhum fid dunya wal akhirah. Shine shugaban ƴaƴan Annabi Adamu, shine wanda ifi kowa daraja. Sai ya ce Abul Qasim wa Abu Ibrahim Muhammadun wa Ahmadu wal mahi alladhi yumha bihi al kufur wal aqibu alladhi ma ba'dahu nabiyyun wal hashiru alladhi yuhsharu an-nasu ala qadamihi wal muqaffa wa nabiyyur rahma. Kaga nan gurin tunda faɗar darajojin annabi ne, yanzu kana da dama ka ce shi ma Ibnu Kasir da ya rubuta a Bidaya wan Nihaya, faɗar darajojin annabi ƙarfafa yan bid'a ne, bai kamata a ce ana yi ba, bai kamata a ce ana yi ba. In mun tafi cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim, da ya zo cewa i fasalin fi nasabihi sallallahu alaihi wasallama, fasali akan nasabar annabi, sai ya ce huwa khairu ahlil ardi nasaban alal itlaq. Duk wani ɗan adam da yake da nasaba mai kyau, in ji Ibn al-Qayyim, ya ce manzon Allah ya fi shi. Sai yake cewa min sharafi a'la zirwatin, ya ce da nasabar da ta kai kololuwa gurin daraja. Mutumin da yake da nasaba, ko dan saboda nasabarsa kaɗai wajen darajar nasabar, ai ko akwai wani abu kayi kara kuma ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ce wa iyayen masu daraja. To tunda ka ce ba a cewa, ka ce a kawo magabaci, to yanzu sai kuma mu ji ka fara cewa to nasabar ma sai ka ce ba ta da daraja. In ko har nasabar annabi ta samu daraja, to mun ga wanda zai hana a ce ma iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma. Shi kan ka yadda cewa babu wanda ya isa ya ce manzon Allah ba babba ba ne, ba wanda ya isa. To shi bai ma yi tafsiri ba. In ka yadda annabi babba ne, to in ka yadda darajarsa tana da asali, tana da daraja, shikenan. Allah ka ji kan Alfazazi da yake faɗa, ya ce rasulun karimun min kiramin wajallati. Ai manzo ne mai karanci, ba abun mamaki ba ne, saboda ai ya fito daga iyaye masu karanci masu girma. Wannan kenan. Da haka da ya zo sai yake cewa a'da'uhu kaza kanu yashhaduna lahu bidhalika, maƙiyan manzon Allah ma sun shaida wannan. Yace wa lihada shahida lahu bihi aduhu izzaka Abu Sufyan bayna yadayi malik Rum. Sai ya ce fa ashraful qaumi qaumuhu wa ashraful qaba'il qabilatuhu wa ashraful afkhad fakhiduhu. Haka Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin Zadul Ma'ad nashi. A cikin littafin Sahih wa Da'iful Jami Na Suyudi wanda Albani yi masa takariji, asari mai lamba ta 2353 da ya kawo cewa daga Muhammad bin Abdullahi bin Abdulmuttalibi ya ce ana ni kenan manzan Allah ya faɗa. Sai ya ce inna Allah ta'ala khalaqal khalqa, Allah ya halicci duniya, fa ja'alani fi khairihim, sai ya sanya ni ne a cikin mafi alherin su. Thumma ja'alahum firqatayn, sannan ika ka rarraba su gida biyu. Sai ce fa ja'alani fi khairihim firqatan, sai ya ɗauki ɗaya ɓangaren sai ya sa ni ne nafi kowa a ciki. Thumma ja'alahum qaba'ila fa ja'alani fi khairihim qabila, sannan ya raba su ƙabilu ƙabilu, sai ya ɗauke ni cikin mafi alherin ƙabila sai ya sa ni. Thumma ja'alahum buyutan, sannan ya kasa su gida gida. Faja'alani fi khairihim baitan, wanda Allah ya ce sai ya sa ni a gidan da ya fi kowane gida, daga nan na fito. Sai ya ce fa ana khairukum baitan wa ana khairukum nafsan, ni na fi kowa gidan da ya fi na kowa, kuma sannan ni na fi kowa a wajen tsarkin rai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Albani ya faɗa cewa hadisi ne da ya inganta, shine hadisi na a cikin Sahihul Jami ɗin 1472. A je a duba za a gani. So yanzu dan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce faja'alani fi khairihim baitan, na fito daga gidan da ya fi kowane gida alheri a duniya. Ka tabbatar da wannan hadisi ya inganta, sannan kuma ka zo kana cewa wai a cewa annabi wai babba dan babba, wai wannan aƙida ce ta 'yan bid'a. To faɗa min ma dawa dawa kaji yana faɗar wannan maganar. Ko akwai wani mutum da nake jin tsoronsa ne nake yin addini saboda shi? In akwai wani abu da na fahimta, ƙasan nan har masu cewa kowa Allah ne akwai, ba su ji tsoro ba kuma sun fito sun bayyana. In ita ce aƙida ta fahimta ta, akwai mahalukin da nake jin tsoronsa ne da zai hana ni bayyana ra'ayina? A ƙasan nan har masu zagin sahabbai akwai, kuma masu ɓoye aƙidarsa ba, kuma fitowa suke su zagin. Eh? Saboda haka wannan kenan. In mun tafi cikin Sahihu Sira na shi Albani a shafi na 11 da ya kawo wannan asarin a ciki, da ya gama ma ice fa ana khairuhum baitan wa khairuhum wa khairukum nafsan, fa ana khairukum baitan wa khairukum nafsan, sai ya ce salawatullahi wa salamuhu alaihi da'iman abadan ila yawmiddin. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama har zuwa ainihin wato ranar ƙarshe. Wannan kenan. Sannan in mun sake tafiya cikin Dala'ilin Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi, haka ya buɗe babu zikiri sharafi asalin Rasulullahi wa nasabihi, babin da ke magana darajar asalin manzon Allah da kuma nasabarsa. Al-Imam Tirmizi ya kawo hadisi, hadisin Abdullahi bin al-Haris bin Abdul Muttalib ibn Abi Wada'a, cewa ja al-Abbas, Abbas ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kwatankwacin irin wancan hadisin, har ya je ƙarshe inda yake cewa thumma ja'alahum buyutan faja'alani fi khairihim baitan wa khairihim nasaban. Shi yasa al-Imam Ibn Kasir da ita shi kawowa cikin tafsirinsa ƙarƙashin laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaikum ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim, sai yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce min anfusikum ay minkum wa bilugatikum, daga cikin ku da irin yaren da kuke magana da shi yake magana. Sai ya ce Jafar bin Abi Talib ya faɗa wa Najashi da Mughiratu bin Shu'ba sun faɗa ga manzo na Kisra cewa inna Allah ba'asa fina rasulan minna na'rifu nasabahu, Allah ya aiko annabin da mun san nasabarsa, wa sifatahu, mun san sifansa, wa mudkhalahu wa mukhrajahu wa sidqahu wa amanatahu, mun san shigansa da fitarsa da amanarsa. Ya ambaci hadisi a Sufyan bin Uyayna daga Jafar bin Muhammad, ya sake kawo wani cewa lam yusibhu shay'un min wuladatil jahiliya, wani abu na haihuwar jahiliya bai shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Sai yake cewa annabi ya ce kharastu min nikahin, na fito ta hanyar aure, walam akhruj min sifahin, Allah ya tsare ni tun a jahiliya Ban fito ta hanyar zina ba. Al-imam Ibn Kasir ya ce wa qad wisla hada min wajhin akhar. Wannan hadisin an sadar da shi ta wata fuska, ya ce kamar qala al-hafizu Abu Muhammad bin al-Hasan bin Abdurrahman ar-Ramahurmuzi fi kitabihi al-Fasil bayna ar-rawi wal wa'i, ya kawo haddasana har zuwa ƙarshe cewa manzon Allah ya ce kharajtu min nikahin wala akhruj min sifahin min ladun adama ila an waladani abi wa ummi lan yamusni wa lam yamussani min sifahil jahiliyyati shay'un. Duk wani abu na wutar jahiliya bai shafe ni ba. Al'allamatul Albani da izo cikin Irwa'ul Ghalil a mujalladi na 6 shafi na 130 331 da ya ce a kharajahu Ibn Jarir fi tafsir wal Baihaqi wa Ibn Asakir wa kaza Abdurrazzaq fil Musannaf wa Ibn Abi Hatim. Sai na ce wannan hada mursalin sahihul isnad, mursali ne ya inganta amma zuwa ga shi wanda ya faɗa ɗaya daga cikin marwaita ɗin. Sannan da ya zo ya ce a cikin sahihu sira wa qad ruwiya min turuqin mursalan wa mawsulan anna an-nabiyya kharajtu min nikahin wala akhruj min sifahin. Sai ya ce rawahu Ibnu Adi an Ali bin Abi Talib. Sai ya ce wa sanadul mursal jayyidan. Kenan magana ce wannan wacce ya kawo ta tabbata, Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda ya faɗi wannan. Mu dawo Allah subhanahu wata'ala lokacin da Alƙur'ani yake sauka ana ma kiransu zuwa ga musulunci, ba ma musulmin ba ne, amma Allah sai ya ce laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum, na saukar da littafi a cikin shi akwai tunatar da ku da kuma darajar ku. Sai ya ce afala taqilun, me yasa ba za ku yi hankali ba? Allah nan gurin sai malamai sun faɗi cewa daga cikin ma'anar zikir shine sharafukum, darajarku. Sannan wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'aluna, shine wannan alqur'anin da muka saukar inji Allah ya ce la dhikrun laka, daraja ne gare ka kai manzon Allah da aka saukar maka da alqur'anin. Sannan wa liqaumika, su ma daraja ne gare su. Wa'annan fa a lokacin ba ma musulmi ba ne. A je a duba tafsiran malamai za a ga daga cikin ma'anar da suka ba azzikiru akwai asharafu. Allah ya kira su lokacin ana ma kiransu zuwa ga musuluncin ne, amma Allah ya kalle su ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'aluna da makamantan irin wannan. To wannan ita ce gabar da ya magana daga cikin gaɓoɓin. Saboda haka ni ina ƙara maimaitawa, ko ta karɓa ko Allah ya sa kakka karɓa, ko ta ma daɗi ko kar ta ma daɗi, a'a in na zo zan faɗa a muƙaddima ta zan ci manzon Allah shi babba ne kuma ɗan babba ne. Kai in ka ga dama ka je ka ce wa annabin ƙasƙantacce, wal iyazu billahi, ɗan ƙasƙantacce, tunda abin da kake so ka ji kenan, shikenan sai ka je ka faɗa. Wanda kuma ya ga cewa zai ƙudurci haka ya je ya ƙudurci, amma ni manzon Allah a gurina babba ne kuma ɗan babba ne, shikenan kawai. Yawwa, shikenan. Gaba ta gaba cikin gaɓoɓin da ya yi magana a kansu, ya ce wajen wane ya karatu, ya ce ya kasa gane wajen wane malaman sunna ne karatu. A wai dama a baya sanda abu ya taso aka taso, dama zuwan da ake ka ba da dama ai karatu a majalisinka baka tambaya ba wajen wane malaman sunna ne karatu, kuma kake ba da dama a zuwa ai karatu a majalisinka. Ai lokacin ya kamata a ce ka yi tambaya ne. Saboda haka alhamdulillah ni malamai na ba ɓoyoyi suke ba. Yawa, na yi karatu gurin malamai kuma ni ɗalibi ne, kuma har gobe zan ci gaba da karatu, ba sai na kawo maka da yawa ba. Kuma ɗaya daga cikin malamai na da kake tambaya na ne karatu ya zo gurinka, Malam Abubakar Saminaka. Duk ɗalibin da ke Najeriya ya san alaƙa ta da Dakta Abubakar Saminaka, ya sani. Kuma duk ɗalibin da ya kwana a Sudan ya tashi, in dai mace ce ta haife shi a gidan karatu, ya san waye Dakta Abubakar Saminaka, ba sai na faɗa maka. To tun da ka ce waye malamai na, na faɗa maka ɗaya daga cikinsu. Sannan ya yi karatu, kuma waɗanda suka san karatu sun san ya san karatu, ba hairewa karatu ba, sun sani.
Kuma sun san ya san aƙida, in dai wannan ta sunna ce ya santa. To na faɗa maka ne kaɗan daga ciki. Sannan ya yi magana ya ce ina yin tufka da warwara, ita ce gaba ta kusan 19 ko ta 20. Allahu akbar. To mun maganan tufka da warwara ne kan, to za ku a sha mamaki kuwa. Tufka da warwara ma za a sha mamaki kuwa. An dai san masu tufkawa masu warwara. Mutumin da jiya idan ka saba masa akan wani abu, izazzage ka, i faɗi magana mara kyau a kanka, in kun shirya i dawo iyabe ka, ko wanda suke shiri da shi a yanzu, gobe in ya yabe shi, in ya saba mai, ya dawo ya faɗi magana mara kyau. Don girman Allah akwai tufka da warwara kamar wannan? Eh? Akwai waɗanda ko kun sani sun mai zagi na 'yan tashan da ko 'yan ɗariƙu da ake rigima da su ba su mai wannan zagin ba. Amma yanzu da yake an abin nan, an yi ƙaramar maja, to kaga shi kenan. Amma akwai waɗanda ba su yi mai wannan zagin ba, ba su taɓa mai wannan cin mutuncin ba. Yanzu da aka samu matsala da su, ya cire su daga da'irar sunna, cewa wai da'awar ma sunna suke ba ahlus sunna ba ne. Yadda ka san sunnar mutum tashi ce. Na gode ma Allah da ya zamanto Allah da manzan Allah, Allah ya aiko manzan Allah da addini, kuma Allah shi yake karɓa, ka yi daidai ko baka yi daidai ba, wani ɗan adam ba, inda ba mutum ba ne da an shiga uku. So ina ganin wanda zai zamanto lokaci ɗaya yana iya yabanka, in kun samu saɓani ya dawo ya faɗi maganganu marasa kyau a kai. Ina ganin yana da kyau wajen tafka da warwara a duba wannan janibin. Har yanzu ni zan yi ƙoƙari in kiyaye alfatsina, in zan magana zan faɗi magana irin alfatsin da kake amfani da su, ka ce mutane daƙiƙai, ka ce musu jahilai, ka ce wa mutum menene ma a baki dahumi ma, ɗaya kalman ma mai sunanta ma, jibgagge ne ko ɗibgagge, jibgagge ko ɗibgagge, da makamantan irin waɗannan. Yawa wayannan alfatsin a yanzu ba za a ji su a bakinmu ba. Wannan kenan. Ya rantse da Allah ya ce wallahi mu ne fitinar ahlus sunna a wannan zamanin. Haka ya faɗa. Shi yasa na faɗa ma wasu ƴan uwa jiya, na ce duk Najeriya ba malamin da ahlus sunna suka yi ma adalci kamar shi, ba kuma wanda bai wa malaman sunna adalci ba kamar shi. Shi wai mu ne fitinar ahlus sunna, mu ne fitinar ahlus sunna. Da yake muna da taban kowa kowa mun taba ba, to mun zama haka kan muna mu ne fitinar ahlus sunna, mu ne fitinar ahlus sunna, mu ne fitinar ahlus sunna. Haka ya faɗa. Ya ce sai an mana karatu irin na jahilai. To shikenan, tunda za a shigo fagen karatun, a shigo. Za a shigo fagen karatun tunda sai an mana karatu irin na jahilai. Mu dama ba mu ce, ni dama ba dakta ba ne, kowa ya sani. Naka ko ka same ni da aibu da kasawa a gidan karatu, ban ɗauke da shahada ta doktora, shikenan. Yau wanda yake ɗauke da shahada ta doktora ko ta profesa, a zo a same shi da khalal a gidan karatu ko ya karanta wani abun ba daidai ba, shi yake da matsala. Ni na ruwana, ni waye, ni dakta ne? Ni ba dakta ba ne, ni ba professor ba ne, ni ɗalibi ne. Ya yi maganin cewa Allah ya toshe wa mutane ƙwaƙwalwa kamar 'yan bid'a. Kaga irin waɗannan alfatsu, ka ce wa mutum ɗibgagge ko jibgagge ko mai tosasshe ƙwaƙwalwa ko jahili ko wani abu irin waɗannan alfatsun da bai kamata ba a ce wanda ke karantar da mutane ko saɓani aka yi da shi, maimakon kai ƙoƙari ka fito da haƙa'iƙu na ilimi, sai ka ɗauki wasu kalmomi ka amfani da su wanda ba su da alaƙa da ilimi.
Magana ta gaba, in aka ce za a fara naƙadi na karatu, to nan ne kuma za a sha mamaki, amma in ana ganin ƙarya ne a gwada a gani. Lokacin da kake maganan cewa ina kafa hujja da abin da ba dalili ba, ka ce al-istidlalu bima laysa dalilun. To ina ganin wannan larabcin ka gyara shi. Al-istidlalu ne bima laysa bi dalilin aw bima laysa dalilan, haka larabcin ya kamata ya zama. Domin al-istidlalu fi'ili ne kumasi, hamza sa hamzatul wasl ce, sannan bima laysa bi dalilin ba'un ɗin ko ta zamanto za'ida ce li ta'kidin nafi, ko kuma in ba za ta zama za'ida ba a cire ta sai a kawo khabaru laysa, wasu muha sai zamanto damirun mustatirin fihi jawazan taqdiruhu hiya ko huwa hiya. Wannan shine ka'ida. Da haka al-istidlalu bima laysa bi dalilin ko al-istidlalu bima laysa dalilan. Amma in an ce da wannan alfazan za a jefi mutane, a ce musu jahilai, a ce musu daƙiƙai, saboda kawai akan wani abu da ka saba da mutum, maimakon ka fahimci ka faɗi abin da ka saba da mutum na fahimta, ya faɗi abin da ka saba da shi na fahimta. In Allah ake nufi da abin, a ƙarar da juna da ilimi, wanda daga ƙarshe zan rufe da wasu kalmomi da izinin Allah. Ya ce wai irin wannan wautacce na yi, na je na jawo waje daga ailan fa'agana, lokacin da wani daga cikin wa'yancan yaran da yake ba kariya ya ce manzon Allah bai mallaki ko sisi ba duniya da lahira. Da labarin tambaye ku, idan mutum yanzu ya taɓa yin arziki, gidan gidan kuɗi ne, ko mutumin ya bar duniya ya mutu ya koma zuwa ga Allah, ana iya kallon gidan saboda bai duniya a ce musu matsiyata ne gaba da baya? Dan Allah? Dan Allah ana iya cewa? To tunda Allah subhanahu wata'ala da kanshi ice ya ba annabi wadata, manzon Allah ko ya bar duniya wannan sifar ta wadata tana biye da shi, wadatar da abin da ya kamata a nema a gurin Allah na buƙata ne ba za a nema a gurin manzon Allah ba. Amma shin wannan shi yake halatta a kalli manzon Allah a cewa annabi bai mallaki ko sisi ba duniya ballanta na lahira, sana a kawo ayar da ufat talib wal matlub a dorawa manzon Allah? Ni da shi ya faɗa mu, ya ce a babun tauhidi, wajen kara tauhidi, a faɗawa annabi a ce bai mallaki ko sisi ba duniya ballantana lahira, kuma a cewa annabi da ufat ɗalib wal matlub ya ce faɗawa annabi wannan daidai ne. Haka ya faɗa, ni da shi haka ya faɗa. Wai mutane saboda munafunci da ƙin Allah, mutane su zo suna faɗa kalmomi masu nauyi a haƙƙin annabi, kowanne wai sai ya zo yana an daɗe. Kada Allah ya sa kowa ya kama gaban shi. Duk wanda muka haɗu da shi addini, ba Allah da manzon Allah suka haɗa mu da shi ba. In mun rabu da kai, me na rasa? Wace hasara ne? Eh, wace hasara ne? Wai wanda suke da'awar sunna ne a zo a ce wannan abin yana da alaƙa da manzon Allah. Har wata ƙa'ida ko wasu suka yi ƙoƙarin ɗorawa, kamar yadda 'yan bid'an suka kafa ƙa'ida suka ce duk abin da ka ce wa annabi, in dai baka ce mai Allah ba, to baka yi laifi ba. To su ma sai suka zo suka kafa ƙa'ida suka ce duk abin da ka faɗa a janibin tauhidi, in dai da sunan kara tauhidi ne, baka yi laifi ma. Kaga koda da sunan taɓa mutuncin manzon Allah ne, to ba za mu yadda da wannan ba. Wannan shine. Kuma duk wanda Allah yake nufi dan Allah yake yi, kuma Allah ne a gaban shi, yau da gobe za ta yi halinta da izinin Allah. Ni na riga na gama, ni da Allah a matsayinsa na mahalicci na, shi Allah subhanahu wata'ala ya fi kowa sanin cewa na riga, idan Allah ya gamsu cewa ni nashi ne, wannan bana buƙatar taskiya kowane ɗan adam a doron ƙasa, bani da wannan buƙatar. Abu na gaba, ya gane cewa yanzu ina da matsala, da yana min kyakkyawan zato. To alhamdulillah, ni da sai yanzu ka gane cewa ina da matsala, da kana min kyakkyawan zato. Saboda haka yanzu tunda mun zo mun ce ga wani abu da yake da alaƙa da In za a yi magana a janibin manzon Allah, a san me za a faɗa. Wannan dalilin ne yasa kyakkyawan zaton da ake mana amma daina. To a daina. Ya faɗa gaba ta gaba, ya ce dole ya mayar da martani saboda bani da alƙibla. Haka ya ce, dole ya mayar da martani saboda ba shi da ba ko alƙibla ba ni da ita. Haka ya ce, dole ya mayar da martani saboda ba ni da alƙibla. Ba zan hana ka ka mayar da martani ba, amma fa ina so masu saurare su sani. Na farko, kamar yadda na faɗa, zagi ba wata makaranta da ake koyar da zagi duk Najeriya, babu. Ɗayan biyu ne kawai zai faru: ko dai in kamun in rama ƙarƙashin waje za u sayyi'atin da kuma famanita da alaikum, ko in daga dama in yi haƙuri in ƙyale ka, shikenan. Amma duk matsalar da zaka ɗauko ka faɗa, in dai ta karatu ce, to zan baka amsa a kanta da izinin Allah. Ko maganar da kace ka shirya yi min raddi tunda bani da alƙibla, abin da nake so don Allah, in za ka yi raddi to kai na ilimi. Yadda nake ɗaukowa in kawo, duk da ka ce ina kawo ayoyi ba mahallinsu ba, to kai sai ka dinga kawo ayoyin a mahallinsu. Saboda ka kai a gurinka a cewa annabi bai mallaki ko sisi ba duniya da lahira, kuma a ɗora masa da ufat talib wal matlub, wannan ayar a mahallinta take a gurinka, kai a gurinka. Wannan kenan. To tunda ka ce za ka buɗe, za ka fara raddi, to ba wanda zai hana ka, kuma wanda nake ba haƙuri. Kuma duk wanda ya shirya zai shigo dagar, ina gayyatarsa, shikenan kawai. Kai ba haƙuri, ban baka haƙuri. Kuma duk wani wanda yake ganin ya shirya zai shigo dagar, zai iya tare ta, to ya shirya, bismillah, ya shigo. Shi yasa an za ka yi rikici da mutane, ka san wa za ka yi rigima da shi. Yadda shi Abdullahi Gwandu ya faɗa, wa likulli fir'auna ɗaga Musa saɗa. Yawa, wannan shine. Tunda ka ce za ka yi martani, tunda bani da alƙibla za ka fara, shikenan. Kuma kamar da na faɗa, na gode ma Allah, ina da cikakken lokaci na karatu da kuma bincike akan kowace matsala, awa 24, shikenan kawai. In mutum ya ɗura min zagi, in na ga dama ni ma in zo in kafa kyamara in ɗura mai zagi, in na ga dama in yi haƙuri. Annabi ne ya ba da ƙa'ida cewa almustabbani ma qala fa alal badi minhuma. In aka yi zage-zage, laifi yana kan wanda ya fara, matuƙar ni ban yi zalunci ba gurin rama. So duk maganar da wani ya faɗa a kaina, in na ga dama in zo in rama gwargwadon yadda ya mu, in na ga dama in yi haƙuri in ƙyale shi, shikenan kawai, shikenan kawai. Yawwa, wannan ita ce magana ta gaba. Ya ce dole zai mayar da martani, to shikenan. Ya ce yana saba ma aƙidar Ahlus sunna, ko dai da jahilci ko da son zuciya. Haka ya ce, ko dai don rashin sani ko don saboda son zuciya. Ni ban iya korewa ba, zan iya yin kuskure a matsayina na mutum, zan iya yi kamar yadda kai ma kana iya yi. Yanzu maganar da kake faɗa, kake cewa duk mutumin da ya taɓa yin ɗariƙa ko ya shi a ko ya tuba, sai an samu ɓirɓishin bid'a tattare da shi. Duk wani ahli sunna a Najeriya da ya kwana ya tashi ya san cewa Malam Abubakar Gumi ya taɓa yin alaƙa da wasu malamai a baya kafin ya zo ya fara da'awar sunna. Kai, hatta ɗan Fodiyon da kace ka karanta littattafan shi kana ɗaukan ahli sunna ne, akwai abubuwan da in na fito maka da shi a littattafan shi sai ka yi mamaki wallahi. Yanzu cikin Tazyinul Waraqat, ba ka ce ɗan Fodiyo a gurinka malamin sunna ba ne? Ba ka ce ka ahli sunna ba ne? Ya karantar da littattafan, har ka ce ka karantar da littattafan shi kaman guda 10 a can, haka ka faɗa? Eh, ba haka ka faɗa ba? Ka ce ɗan Fodiyo malamin sunna ne, ka ce ya karantar da ka karantar da littattafan shi wajen guda 10. Eh, to abinda baka sani ba, bari in faɗa maka. Ka je littafin Tazyinul Waraqa na Shehu Abdullahi Gwandu, shi dai Shehu Usmanu dan Fodiyo, za ka samu akwai ƙasida Wadda shi Shehu Abdullahi Gwandu ya mayar da ita da Larabci, wanda asali da Fulatanci ita. Kusan baiti 50 ba ma da Annabi yake tawassuli ba, da Shehu Abdulkadir Jilani ke cewa yake: ya rabbi alimi baɗinin ka zahiri ajibil ladhi yad'u bi Abdulqadiri, barakatu Ahmad fi biladillahi qad ammat wa jammat inda Abdulqadiri, ya rabbi ya mutafaddilan li ibadihi salli bi fadlika inda Abdulqadiri, innal musi'a lada al-akabir yaltaji falaja'tu inda Shaykh Abdulqadiri, in kuntu lam usan fa shaykhi muhsinan inni lamuntasibun li Abdulqadiri, ma kuntu ahlan an ujaba ajib li kauni wasilati darajat Abdul Qadiri, imanuna ma'a sunnatin fi da'atin zidni biha bi Shaykh Abdul Qadiri. Haka ya kawo baiti kusan 50, babu baitin da bai tawassuli da Abdul Qadiri Jilani ba. Wannan kenan. Sai ka zo ka kafa wannan ka'idar, sai kake cewa duk wanda ya taɓa yi. To kaga wannan ka'idar idan aka buɗa ta, to sai a hankali. So sai ka kawo, sai ka ce da nan gurin, da nan gurin, da nan gurin na khalafa ma aqidar Ahlus sunna. To wataƙila kai ma in ka lissafo, ana iya lissafo naka, kai ma sai a ce da nan gurin, da nan gurin ka saba. To tayi ba mamakin na saba, dan ina iya yin kuskure. Sama shin iya sabawan ni kaɗai ne ke iya sabawan? Kai baka iya saba? Kai annabi ne? Kai ma'asumi ne? Wannan kenan. Ka faɗa magana ta kusa da ƙarshe cewa faɗar darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ma kirci. Jama'a, yanzu mu ɗauko littafin Ashifa na Alƙadi ya ƙunshi faɗar darajojin manzon Allah da haƙƙin manzon Allah. Ina karantar da littafin Manzilatun Nabi sallallahu alaihi wasallama kwanan nan, zamu koma yanzu cewa fa ifa wannan abin yanzu duk wani karatu da wani mutum zai yi yana nuna darajar manzon Allah, cewa wai shi ma wani makirci ne muke kullawa ita kanta sunnar da tauhidi. Shi ita wannan maganar tashi ba matsala ba ce. Ni yanzu da nake bayani ni ne nawa matsala. Wannan shine abin da ya faɗa. To muna karantar da aƙida, a san Allah, a bauta mai shi kaɗai, kar a haɗa shi da kowa. Kuma sai mun karantar da mutane a san darajar Annabi, kuma sai mun karantar da mutane darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine. Abin mamaki, wai faɗar darajojin manzon Allah wai goyon bayan in bid'a ne, wai ma wani makirci ne. A'a, ya ma zama yanzu cewa ka faɗo wata munasaba ko ka sa littafi ka karantar da mutane akan daraja da matsayi da manzon Allah yake da shi, wai wannan wani ƙulla makirci ne. Haka ya faɗa. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, kai kana da damar kana iya hawa mumbari ka ce ga wani sahabi ya wa Annabi gyara, amma kai ba za a iya ma gyara ba, saboda kai girmanka ya wuce girman shi shugaban sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi kake iya cewa ga wani sahabi ya wa Annabi gyara, tare da kissar ba ma haka take ba, kai kuma ba a iya maka ba iya maka gyara. Kar ka zo ka wawantar da hankalin mutane ka ce a'a, na ja ayoyi ba mahallinsu ba. A'a, in ka tashi yanzu in za ka yi bayani na ilimi, duk abin da na karanto, in ka karanto sai ka ce ba daidai ba ne, saboda malam wani ne ce ba daidai ba ne, ba kai ka gano ba. In kai ka gano ka ce ba daidai ba ne, ni ma zan iya zuwa in ce na gano, kai ma ba daidai kai ba. Shikenan kawai. Wannan shine. Wadaka in dai har kana da ƙarfin halin da za ka yi akan mumbari ka ce ga wani sahabi yana wa Annabi gyara, to me a ciki dan kai ma an ma gyara? Wai ba ya ce gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Shikenan kawai. Kuma kamar yadda ko gana faɗa, na ce inda rabon a sha duka, to bari ba ta maganin komai. Ni na tabbatar wallahi ni ba azzalimi ba ne, kuma ba na zaluntar mutane ta fuskar mu'amala. Kuma duk mutumin da ya ce yana so sai ya zalunce ni, Ta hanyar son zuciya da gangan don biyan buƙatarsa, wallahi na tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala sai ya ɗora na akan shi. Shikenan kawai. Wannan shine. Da haka wannan abin da aka gani karatu ne ko bayani na minti 9 na bayar da amsa akan wannan. Su amma in an riga an rufe ƙofar, shikenan kawai, kowa sai ya ci gaba da harkarsa. Dama mu muna da abubuwa da muke na karantar da mutane da yawa, sai mu ci gaba da abin da muke, shikenan. In kuma ana ganin a'a, cewa ana da wani baki ne da ana iya wata magana da ba ma iya yi, mutum zai buɗe ƙofa zai faɗi duk abin da ya ga dama, shikenan. Ta bakin shi Abdullahi Gwandu ne da ya ce ya ayyuhal ladhi qad jaa yurshiduna sam'an lima qulta fasma anta ma qulna. Kai ma mun saurari abin da ka faɗa, to ka saurari abin da za mu faɗa ma, shikenan kawai. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Da haka ina kira daga ƙarshe, kiran da zan yi, wasu na san abin nan wallahi bai musu daɗi, kuma ni ma kaina abin bai mun daɗi, amma kamar yadda na faɗa cewa duk wanda ya fara shine azzalimi, kuma wannan bayani yana nan zai zo tafi akan wannan. Su wanda abin bai musu daɗi a duniyar sunna, na farko ku sani cewa sunna ba ta hana saɓani. Shine dalilin da yasa da naje Katsina na kawo cewa magabata kafin mu sun yi saɓani. Bambancin mu kawai da magabata, su in sun yi saɓani ba sa zaluntar juna, iya inda saɓani ya haɗa ka da mutum nan yake tsayawa. Mu kuma yanzu da ka saba da mutum sai ya zo ya tuhumce ka akan abin da ya san kai bari'u ne akan wannan abu. Wannan shine bambanci tsakaninmu da magabata. To yana cikin sunna, inda magabata suka yi saɓani, wannan sunnar Allah ce, sai mun saba. Inda ba su saba ba ne, to mu bai kamata a ce mun zo muna saɓani a gurin ba. Wannan shine abu na farko da ya kamata duk mai saurare ya sani. Abu na biyu, wanda duk abin bai mai daɗi, idan kana ganin cewa kana da wani girma ko wata isa ko wani mutum da ka san yana ganin mutuncinsa ko girmansa a Najeriya da yana iya buga mai waya i saurare shi, to da Allah ku buga mai waya ku ce shi da kansa da Allah ya rufe wannan ƙofa, lokaci yayi. Amma ban ga yadda za a yi wa ina zaune wani ya zo ya same ni koɗa min tafi, in yi haƙuri karan farko in ƙyale shi, ya sake zagayowa ya sake mari, kuna kallo shi ba ku ce mai ba karan farko don mai ya mari, sannan ba ku ɗauki matakin hanawa ba, sannan ku ce wanda za a sake dawowa kuma a mare karo na biyu, sannan kuma ku ce shi ya kame hannunsa ya haƙuri a ci gaba da sharara mai mari. To ban ga zaluncin da ya wuce wannan ba. Wannan kukan kurciya ne in ji Bahaushe, mai hankali ne yake ganewa. Wannan shine. Allah madaukakin sarki ya kuma tsare mu da son zuciya, ta yadda mutum zai zo ya nassaba kansa a matsayin shine addini. In kai daidai, in baka tare da shi ba daidai ba ce, in kuma kana tare da shi ba daidan ka ma daidai ba ne. Duk duniya ba a yin addinin musulunci haka. Abin da Shekul Islam bin Taimiyya ya faɗa cewa ba wani mutum da ya isa ka zo ka kafa mu wani mutum ka ɗora mutane a kan shi ka ce dole ne sai an bi shi in ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Wannan shine. Saboda haka wanda duk zai yi zagi yayi, wanda duk zai faɗi maganar da zai faɗa ya faɗa. Ni na yafe muku duka, bani da kirta kowa. Wanda ya faɗi wata magana ko ya zagi, shi kan na yafe mai, in dai mai comment ne, ba abin da ya dame ni da kai. Kuma duk wanda zai fito sahan nan, in dai wani ƙaramin yaro ne ya yi magana, ban magana akan shi, kuma duk wanda nake da iko akan shi ba zan bar shi magana akan shi ba. Ta inda aka faru to ta nan kuma za a dire. Allah ka raba mu da son zuciya, Allah ka raba mu da son zuciya, Allah ka raba mu da son zuciya. Allah ka sa duk abin da za mu ya zama dan Allah muke. Abin duk da ba Allah a ciki ko muna son yin shi, Allah kar ka ba mu ikon yin shi. Abin da za mu yi in akwai Allah a ciki ko ba mu yi yi ba, Allah ka karfafe mu, Allah ka ba mu ikon yin shi. Roƙon da nake wa ‘'yan uwa da suke saurare na yanzu, mabiya masoya, Ga duk wanda saƙona zai kai mai, wannan ita ce addu'a ƙwaya ɗaya da nake nema a gurinka. Ka roƙan min Allah kaɗai, ka ce Allah ya sa abin da nake zama dan Allah nake. Wannan ita ce addu'a da kaɗai nake buƙata a gurinka. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah, masha Allahu jama'a, an ji yacce Asadus Sunnah ya ƙarasa binne Dr. Idris Dutsen Tanshi, ya ƙarasa tona masa asiri akan abubuwan da yake yi, duk da kariyar da Asadus Sunnah ya bije har Bauchi tare da su Baffa Hotoro ya ba wa Dr. Idris. An ji daga baya, daga yanzu gashi daga baya a ƙarshe Asadus Sunnah ya gane gaskiya, ya fito ya tattona masa asiri, shi ma ya bi sahun su Sheikh Abul Fatih Sani da Asad Tijjani da sauran manyan malamai akan janaban Annabi sallallahu alaihi wasallama za a mai baran-baran da kowa ne. A baya mun ta faɗe, mutane suna ganin cewa ai muna neman mu haɗa Asadus Sunnah da Dr. Idris Dutsen Tanshi faɗa ne tunda suna koren ganye. To gashi gaskiya ta bayyana. Kuma yanzu jama'a a ƙarshe Asadus Sunnah yana kan wani yana ci gaba da tonon asirin nan. Yanzu gashi ma gwamnatin jihar Bauchi ta kame Dr. Idris ɗin Dutsen Tanshin, labari da ɗumi-ɗuminsa kenan. Yanzu haka Dr. Idris Dutsen Tanshi yana gidan kurkuku a garkame, gwamnatin jihar Bauchi ta kama shi. Allah ka ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, kuma ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allah ka sa muna cikin na gaba-gaba a masu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya. Allah ka tsare mu da zamiya, Allah ka tsare mu da zamiya, albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu daban-daban don ilmantarwa ga al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.